ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar, ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan safiya, wanda in ba na mance ba yau zai zama 18 ga watan Rajab, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1000 kenan da 400 ko da 47. Kuma yau ɗin ita ce ranar 8 ga watan 1, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka domin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadan, siffar yadda annabi yake azumi a watan Ramadan. Wannan zai taimaka wa mutum ƙwarar gaske ya yi ibadarsa akan ilimi. Jiya mun tsaya ne a darasi na 5 a wannan littafi akan wannan gaba ta as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani, azumi da alqur'ani suna ceton bawa. Ana ganewa? Idan ka zama ma'abocin yawan azumi, azumin zai cece ka ranar tashin alkiyama. In ka zama ma'abocin karatun alqur'ani, to alqur'anin zai cece ka ranar tashin alkiyama. Har ma za a wayi gari alqur'anin da azumin suna ja'in ja akan kowa yana so a ba da kai ya tafi da kai aljanna. Yanzu wannan abin da ake faɗa, kana da damar ka yi, kana da rai, kana da lafiya, kenan kana da dama ka samu wannan matsayin. Allah ka samu dace. To jiya mun ji cewa azumi yana shiga wurare kamar guda nawa? Guda 5. Daga cikin falala azumi, azumi yana zama kafara ga wanda ya aske gashi a lokacin aikin hajji ko? Sannan ga wanda ya kashe kafirin amana, azumi yana zama mashi kafara. Da wanda ya karya rantsuwa, azumi yana zama mashi kafara. Da wanda ya yi farauta a harami. In aka ce harami, ba ana nufin dukka Makka ba, kamar dai ka ce kilomita 20 tsakaninka da ɗakin Ka'aba. To nan da nan da nan da nan, wannan tsakanin shine harami. Ko mutum ka gani ya kashe babanka a gurin, baka ce mai tak. An fahimta ai? Shi wannan harami, Allah ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmi, wanda ya niyya kawai na kaucewa hanyar Allah a cikin harami, yayi niyyar zalunci, bai aikata ba fa. Duk aikin da kai niyya mara kyau, in baka aikata ba, Allah zai baka daman barin barna. Amma nan wurin niyya kawai in kai, sai Allah ya hukunta ka. Mun gane bambanci? Duk inda kai niyya aikata barna, in ka ce ka fasa, sai a baka ladan fasa barna. Amma a wannan haramin, idan ka kuskura ka ɗauki niyya mara kyau kamar sata, za ka harami don ka yi sata. Hai, subhanallahi, ɗan Najeriya, Allah ka shirya da ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya je a sa shi cikin ƙaton kwali ana tura shi. Shi Balarabe ya ɗauka kwalin sayan kaya ne, ashe mutum ne a ciki. Su ta satan musu gwal. Su abin da suka ɗauka ba mai hankali da zai sata a hududul haram. Saboda Allah da kansa ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin, wanda ya nufi ƙetare iyaka, bi zulmin, ya nufi zalunci kowane iri ne, Allah ya ce mun yi alƙawari ranar lahira nuziquhu min azabin ali, sai mun ɗanɗana masa azaba. Ko da yake wannan kila wanda ya wannan jahili ne, bai ma san haka ba. Allah shi gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya ci wato zihari shi ma yana zama kafara. Zihari shine katobara. Mutum katobara ya ce wa matarsa ba zai ƙara kwanciya da ita ba, ya rantse ko ya dai siffanta ta da wani siffa, mun san zihari.
Ana ganewa? To bai isa ba. Domin kwanciya da iyali haƙƙinta ne shari'i, ba kai ka bata ba, shari'a ta bata. Ana iya kashe aure ma akan wannan. Eh, a kashe aure akan mutum baya kusanta iyalinsa. Allah ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi. A lokacin rayuwarka ku cika hajji, ku cika umara domin Allah. Ku yi ƙoƙari ku yi hajji, ku yi umara domin wa? Domin Allah. Sai Allah ya ce fa in uhsirtum, idan aka tare ku, aka hana ku shiga ɗakin Ka'aba. Ana ganewa? Ai ana hana mutum ko? Ba an hana manzon Allah ba? Ko ba gaba? Da sahabbansa suka ce umara suka zo, aka ce ba a yadda ba, sai dai ku je ku dawo shekara mai zuwa. Umar dan Khattab ya ce ya Rasulullah, a buɗa kawai. Eh, shi Umar ai yawa, a buɗa kawai. Annabi ya ce a'a Umar, duk abin da nake da umarnin Allah ne. Mu je mu dawo shekara mai zuwa. Kafin shekaran ma Allah ya musu alƙawari cewa za ku shiga. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna. Shekara mai zuwa za ku shiga ɗaki mai alfarma, kuna masu aminci, kuna masu aske gashi, kuna masu yin saisaye, la takhafuna, ba ku jin tsoron kowa. Ana ganewa? Yasa bin Allah shi yasa ma surar gaba ɗaya ka samu ta suratul fatahi, surar buɗi ko inna fatahna laka fatahan mubina. To kaga ana tare mutane kenan. Wannan ya faru da wani bawan Allah a aikin hajji bara, in za ku tuna bara ko bara waccan, Fadilatu Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, har ya sauka a Madina, Saudiya ta dawo da shi Najeriya. Eh, bara ko? Yawwa. Dan tsakanin shi da su dama akwai dan tatakurza. Yawwa. Shi ba shi malam za ga shiru shiru da shi ko dakta, in dai gaskiya ce to za a fito da ita. Aka dawo da shi Najeriya. To kaga irin wannan shine hukuncin da Allah ya faɗa. Gashi ka zo za ka yi ibadar, amma an tare ka, an hana ka. Ita kuma hukumar Saudiya tana da ka'ida. Idan yau da za a samu passport ɗinka akwai ciwa-ciwa ko akwai wani kuskure a takardar ka, maido ka za su fa. Su fa can ba alfarma. Idan ba ne sai ce ba mutunci, ba mutunci ba ne, ba ƙarya dai, ba alfarma. To Allah ta'ala ya ce fa in uhsirtum, idan an tare ku ba a bari kun yi aikin hajjin ba, famastaysara min alhadi, sai ku ba da hadaya. Menene hadaya? Dabba da zaka bayar, ko raƙumi ko tunkiya haka dai. Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga alhadiyu mahilla. Kada ku aske gashin ku har sai hadaya ta je wajenta. Sai ka sai dabba ka kawo ta mayanka kafin ka aske gashin. Faman kana minkum maridan, wanda yake da rashin lafiya, shi baya da lafiya ne, aw bihi adhan min ra'sihi, ko yana da wani cuta a kansa kamar ƙuraje, kamar ƙwarƙwata da sauransu, fa fidyatun min siyami, sai ya ba da fidiya na azumi, aw sadaqatin, ko ya sadaka, aw nusuk, ko ya yanka. Anan zabi aka bashi, ko ya yi azumi, ko ya yi sadaka, ko ya yanka. Fa idza amintum, idan kun amintu, kun samu aminci ba yaƙi, faman tamatta bil umrati ila al hajji, wanda yayi tamattu'i na umara sannan ya aikin haji. Tamattu'i, aikin haji ya kasu gida uku: akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai kirani. Kowane kuma da falalarsa, kuma kowane da abin nan. Tamattu'in nan shi yafi sauƙi ga ire-iren muraggaye. An gane ai. Kana zuwa da ka iso, ka zo kai umararka, kana gama umara sai ka cire kayan aikin hajjin ka, ka ninke, kai zaman ka, kai ta yawo a Maka, sai ranan 8 ga wata sai ka sake sa kaya ka fito aikin haji. Ana ganewa? Shine tamattu'i. To amma in kai wannan mai saukin, sai kuma ka ba da dabba. An lura? Akwai kuma ifradi, mutum ya hajji kadai haka. Akwai kuma kirani, wanda zaka gwama hajjin da umara. Shine zaka ga wani ihramin sa yayi dukun dukun, kai ko wani ya fi wata a jikin shi. Ka zo kai umaran, ba za ka cire ba, dai ka bar shi a jikinka har sai an gama aikin haji. Sai yasa zaka ga wani nashi yayi dukun dukun, alhaji, ka ce wannan ko bai da tsafta ne.
A'a, irin wancan mai wahalan yake yi shine za ga mutum da gashi bai yi aski ba, ka gan shi wani batsar, ka gan shi wani kala. Akwai wahala amma akwai tarin lada. Amma kamar irin wannan mu dai yafi. An fahimta? Yawwa, har na dawo ihrami na fes yake kar, saboda to ina ka je ka yi wahala can ba ƙasa ke akwai ba. Irin idan za ka samu datti sosai ba ko ina ba ne. Idan ka yi kawai kwana ɗayan nan, kana zuwa daga Madina, inda za ka wuce kawai Ka'aba ne. Kana zuwa ka yi dawafi sau bakwai, ka yi Safa da Marwa, ka je ka yi nafila, ka sha ruwan Zamzam, an gama umara, sai ka aje abinka. Wanda bai samu zuwa ba, Allah ya kai shi. Duk wanda bai yi aikin hajji ba, Allah ka ba shi iko, Allah ka yassara masa. Kada ka kuskura ka cire zuciya kana ganin ai baka da kuɗi. Zuwa aikin hajji ba kuɗi ba ne, kiran Allah ne. Zuwa aikin hajji ba kuɗi ba ne, kiran Allah ne. Idan Allah ya kawo sanadi, sai kawai a cewa na shirya ka tafi. Kuma ku lura da yawan masu zuwa, da zaran Allah ya kawo sanadi kawai zuwa za ka yi. Amma in ka ɗauka kai ba za ka ba, to ba za ka ba. Eh, dama ka ɗauka ba za ka ba ko, to ba za ka ba. Amma in ka ɗauka bana, ka ɗauka bana da kai za a yi aikin haji, kawai ka sa a ranka, kai ma ta shirin ka kawai. Idan bai yiwu ba, sai ka sake sabon shiri na baɗi, har rai ya yi halinsa. To dan haka yake cewa fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Nan ma sai a ba da hadaya. Ga karatun mu ya zo, sai ce faman lam yajid, wanda baya da halin sayan dabba. Dabba, wani yana ganin wasa ne. Abinda ake sai da dabban nan kuɗin Najeriya, mu dai namu naira 480,000. Da yake can suna da matsalar rago da tunkiya, ƙananan dabbobi na da ba su da yawa can, raƙumi ne ke da yawa. Duk mutum ɗaya zai saya naira 480,000. Ana ganewa? Kai yanzu malam ka samu ka tsallako Najeriya da 400,000 ka dawo da ita gida, ai ina ga za ka ɗan toshe wata kafa ko? To 400,000 da naira 80, in ba ka iya kashe wannan kuɗin ko ka sai ka yi azumi, ko ba haka ba? Yawwa. Mu dai ta inda muka je, mun je ta jihar Kebbi. Jihar Kebbi, ni dai ban ga mahajjatan da gwamnan su ya musu gata ba irin mahajjatan jihar Kebbi. Gata dukkan maza da muka yi aikin hajji, gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi yasa aka ba mu harami kyauta. Ana saidawa riyal 100, riyal 120. Riyal 120, naira 500 so 120. Ƙaramar magana ce? Duk wanda ya aikin hajji ga yanan an kawo, sai dai kawai ku yi layi a baku. Kaga ai ya taimaka wa mahajjatansa. Da aka zo wajen dabba da za a yi hadayan nan, ka duba kuɗinta kusan 500,000. Gaba ɗaya mahajjatan maza da mata mutum sama da 4,000 gaba ɗaya shi ya sai musu. Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya saka masa da alkhairi. Kaga wannan shine jagoranci, taimakawa mai rauni. Yanzu wannan kuɗin da aka rage maka, ka ɗan ci abinci, ka yi ɗan guzuri, ka sai wani abu. Sauran sun yi ƙoƙari, amma da ka ga alhazan jihar Kebbi, ka san waɗannan suna cikin sauƙi saboda kula. Kuma ko yanzu da muke magana da ku, ana so za a rufe biyan aikin haji, ko mutum 1,000 ba su biya ba, saboda kuɗin bai zo hannun mutane ba. Ya ware naira biliyan 10 ya saka aljihun hukumar alhazai. Gwamnan jihar Kebbi ya ce idan mutane sun biya kuɗin sun taru, shi a dawo mashi da nashi a zuba asusun gwamnati. Domin idan an riga an rufe, al'ummarsa ba za su je aikin haji da yawa ba. Kaga wannan taimako ne. Wannan shine tausaya al'umma. Kuɗin ba wai ya ba da ba ne fa, a'a, ya ware naira biliyan 10 ne ya sa kaman deposit. Ita dai NAHCON an biya ta, da haka kawai taiwa mutane ta yin shirin ɗaukar mutane kawai. Duk wanda ya zo ya biya, mafi yawa manoma ne da Fulani. To abinci bai riga ya zo kasuwa ba, kuɗi bai zo hannu ba. So duk wanda ya biya ana dawo gwamnati, duk wanda ya biya ana dawo gwamnati. Eh, amma dai mu kam gwargwado na bara wanda muka tafi aikin hajji ta jihar Kebbi, ba abin da za a ce mai girma gwamna sai dai a ce Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya zo cikin al'ummarsa ya zauna da shi ake ta yin komi cikin al'ummarsa. Kuma ya zo ya rabon kuɗi, in zan iya tunawa kusan riyal 250 ne aka ba da, riyal 250 duk mutum ɗaya.
Wannan fa sau 4,000 da wani abu. Riyal 200 nan fa nawa kenan? Kamar dai naira 400 ko 450 ko 500 sau 250. Kaga ai magana ce babba ko? Muna gane wannan? To don haka nan akwai kashe kuɗi. Wani abin za ga kuɗi ne can kaɗan ka kashe, amma in ka maida shi kuɗin Najeriya, to fa ashe duka ne ka sha. Eh, duka ne ka sha, amma ba za ka gane ka sha duka. Shi yasa mutum riƙa taka tsantsan, ya yi a hankali, kada ya ta miƙa wa Larabawa kuɗi. Eh, su ai sun gane mu. Eh, sun gane mu. Kuma wallahi wasu ba su tsoron Allah ciki. Akwai dai masu tsoron Allah ɗaya ɗaya, amma wallahi wasu ba su tsoron Allah. Za a anshe kuɗin alhaji, musamman matan nan da abin nan, hajiya ta zo tana kuka an sace kuɗi, ba ko kwabo, ba guzuri, dole ido ya ja. Wato harkar Najeriya malam, wato Najeriya malam, ina ga mu da ba Allah ya mu. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka gyara zuciyarmu. Amma 'yan Najeriya, ta ya za a yi saboda taɓewa mutum ya hau jirgi ya je Maka ya sata? An kama wani ya yi sata, ana jan shi, ana jan shi. Da Allah ku sake shi, ku da hayaniya a nan gurin. Ya ishi mutum bala'i ya tsallako teku ya zo na ya sata, inda in kayi a can zaka zo nan ka tuba. A shi a nan ɗin zai yi wannan. Yana iya sata jikin Ka'aba, yana iyawa. Ana ɗawafin ɗakin Allah, wani yana laluba aljihun wani. Me yake da shi da zaka laluba? Ga mai bayarwa, ko ba haka ba? Kana gaban mai badawa, ya Allah ban san naka, bari in sata. Abinda kake faɗa kenan ba. Kai, Allah ya tsare mu daga taɓewa, Allah ya gyara zuciyarmu. To faman lam yajid, wanda bai samu dama ba, fa siyamu thalathati ayyam. In baka da kuɗin dabba, sai kai azumin kwana 3. Wannan shine karatun mu. Kaga azumi ya zama ma me kafara nan wurin. Sai ai azumin kwana 3 a lokacin aikin haji a can, domin akwai wahala azumi can, akwai rana. Ko kaga dama kai zaman ka cikin AC. Wa sab'atin idza raja'tum, sai kai bakwai a gida, uku a haji, bakwai a gida. Shine Allah ta'ala ya ce idza raja'tum, in kun dawo, tilka asharatun kamila, ya zama 10 kenan mai cikakka. Eh, ukun nan a can sai sun fi bakwan nan wahala, saboda rana. Doka suka kafa, ranan da za a tsayi wa Arfa kada a ga kowa a waje, kowa ya shiga ƙarƙashin inuwa, saboda rana za ta kai awo nawa ne Celsius, wani abu da kuke faɗan turanci. Rana, ai wannan ƙasa da zafi take. To liman lam yakun zalika, liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. Amma wannan daɗi wanda zai same shi, wanda iyalinsa ba sa harami. Amma kai ɗan gari ba a baka wannan daman ba. Ɗan waje shi aka ba shi dama ya azumi uku, ana ganewa, a can ya dawo nan gida ya bakwai. Wattaqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah mai tsananin uquba ne. Wa qala jalla sana'uhu, Allah ta'ala yake cewa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. To na an koma wani hukunci. Zaka ga azumi ya taka rawa a hajji ko? To yanzu an dawo kuma wajen kisa, nan ma azumi zai taka rawa. Mutum ne ya bugo a mota ku, sai mota ta ƙwace, sai ya buge mutane suka mutu. Ko ya taho a mashin kamar yadda ake, sai ya buge mutane. Idan da gangan ne kana gudu cikin gari, to kai ba kafara za ka yi ba, kai ma kashe ka za a yi da ka kashe mutum. Hukuncin ka hukuncin kisa, domin qatlul amdi ne, domin kisa kaɗai yake da wannan. Akwai da gangan, akwai kama da da gangan, akwai kuskure. Komi abu biyu gare shi, da gangan da kuskure. Ba shi kenan ba? Ko dai a ce yayi da gangan, ko a ce yayi da me? Da kuskure. Amma a wajen kisa akwai kisan da gangan, akwai kama da da gangan, akwai kuskure. Shine qatlul amdi, shubuhul amdi, sai qatlul khata. Da gangan, kama da da gangan, sai kuma me? Sai kuma wanda yake na kuskure. Muna ganewa? Wanda ya kashe mutum da gangan, hukuncinsa kisa ne. In ma ba a mai hukuncin ba, Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannam, sakamakon sa wutan jahannama ne, khalidan fiha, nan zai dawwama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima, Allah masa tattalin azaba mai girma. Wallahi wanda ya san lahira bai taba kashe mutum. Idan ka ga mutum yana kisa, to mugun jahili ne, bai san masifar da ke jiransa ba. Da bai kashe kowa ba, ka je lahira ma baka kashe kowa ba, ya ka kare, bare ka kashe bayan Allah. To wannan kaga kisan abin ko kisan kuskure, ka rugo da gudu, wane ya rugo, sai kuka yi karo, kawai sai faɗi mutu. Ba yana faruwa ba? Ko wani dalili ya sa ka jefa wani abu ya buge shi ya mutu, ko ka kaɗe shi a mota ko a mashin, nan take ya faɗi ya yi mai ya mutu, ko a kai shi asibiti kwana 2 ya mutu, duka dai ƙarƙashin wannan. Jama'a muna fahimta? To idan an kashe mutum bisa kuskure, idan kafiri ne dai kai azumi, amma idan cikin kafiran amana ne, ana ganewa, shi da Allah ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan wanda ka kashe da kuskure cikin mutane ne wanda tsakaninku akwai amana, sai Allah ya ce fadiyatun musallamatun ila ahlihi, sai ku tattara diya ku kai ma mai ɗan uwansa, wa tahriru raqabatin mu'mina, da kuma yanta baiwa mu'mina. Faman lam yajid, wanda ba ya da diya, wanda yanzu diyan nan ta kai nawa ne? Eh? Sama da miliyan 150. In ka kashe mutum, ka buge mutum da mota ko ka buge mutum da mashin, za ka biya sama da miliyan 150. In ba ka da shi, a tattaro 'yan uwanka, duk wanda ke da ƙarfin gado a jikinka to zai gwargwadon ƙarfin kuɗin da zai biya. Misali, 'ya'yanka maza sun fi kowa ƙila gadonka, ko? To su za a yanka maka kaso mai tsoka, sai 'ya'yanka mata da suke biye masu. Yanzu maimakon ka bar musu kuɗi, ka bar musu masifa. An fahimci abin? Haka za a rarraba ma 'yan uwanka su biya. In baka da shi, ƙaramar hukumar ka ta biya ma. Amma dai sai an biya diya na wayanda aka kashe musu ɗan uwa. Yanzu mutum ya san zai biya, ba zai tafi a hankali ba? A hankali zai tuka mota ko mashin. Amma in za ka ga yaro ya ɗaga kai sama yana ɗanɗara mashin. A nan hanyar Impresit akwai yaron da ya zo ina mota, da ya wuce ni sai da na ji iska. Shi fa mashin ne, ni mota, amma da ya wuce ni wani iska kawai na ji. Aiko sai gashi yana ta juyi. Ka duba ka gani. Bai kamata gwamnati ta bari ana haka ba, ba daidai ba ne. Dole a ɗau mataki. Idan mutum mahaukaci ne ɗan ƙwaya, ya kamata a bari ya hau abin hawa? Faman lam yajid, wanda bai samu kuɗin diya ba, ba ya da diya, fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, zai yi azumin wata 2 a jere. Nan ba ce aka kai wa'azi in baka kai azumi ba, a'a, in baka samu ba ne sai kai mai kai azumi. Amma me aka fi so a bayar? Diya. A ba da diya raƙumi 100, raƙumi 100. Wani ko bindi bai da shi, amma kuma gashi ya ɓaro ta. Eh? Wani ko tunkiya 100 kace ba da yana da ita, amma ya ɓaro ta. Kuma ba ruwan Allah, sai an bayar, gobe ma a ƙara. Yanzu misali, idan ɗan uwanku ya je buge wani, ya ganganci ya buge wani ya mutu, aka sa kuka biya miliyan 150, ai ba sai gwamnati ta ƙwace mai license ba, ku za ku ba ƙwace license da kanku, ku ce kai kawo nan, ko ba haka ba? Daga yau mun yafe ma tukin mahaukaci. Ku da kanku za ku amshe license ɗin. To ai sai ya talauta ku. Miliyan 150 wasa ce? Wa qala as-sami'ul alim, Allah ta'ala yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku ba da yasassan magana da kuke a wajen rantsuwar ku. Walakin yu'akhidhukum bima aqatumul ayman. Allah baya kama ku da yasassan magana, amma yana kama ku da abin da kuka kulla na rantsuwa. Ana ganewa? Yasassan magana. A wallahi kuwa, ka san wani ko magana zai ya ce wallahi kuwa, wallahi kaza, ya saba. To na Allah baya kama ku, amma abin da kuka kulla na rantsuwa, na rantse da Allah ko na kai rantsuwa mai ƙarfi, wannan Allah yana kama ku da shi.
To me kafara? Ka ce ka rantse da Allah ba za ka kare ma wani magana ba, kuma haramun ne ka ƙi mashi magana. Yanzu dole ka yi kafara, ka ci gaba da yi mashi magana. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rantse akan zai yi wani abu, sai ya ga wannan abin da zai yi kuskure ne, to ya bari ya yi daidai sai kuma ya kafara. Kaga ibada biyu kenan. Ya bari ya yi daidai sai kuma ya kafara. To yanzu za ka yi kafara. Fa kafaratuhu, kafara shine it'amu asharati masakin. Nan ba zaɓi ba ne kamar yadda Bahaushe yake zato. Zaka ciyar da miskinai guda 10. Farko kenan. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakin. Nan an baka zaɓi. Ka tara mutum 10 ka ba su abinci su ci su ƙoshi dam, ko ka auna wanda ka san in an dafa ɗan adam ya ci zai ƙoshi. Mutum 10. Ka fara rantsuwa, gobe ma ka ƙara rantsewa, wasu su samu abinci. Ko ba haka ba? Au kiswatuhum, ko kai musu tufafi. Idan kuma ka tashi ciyarwa, min awsati ma tut'imuna ahlikum, tsaka-tsakiyar abincin da kuke ci, kar ka ba da garau garau, a'a. Kar kuma sai ka ba da abinci first class, babban abinci mai tsada, a'a. Dan tsaka-tsakiya dai, ba yabo ba fallasa. Abincin da ba yabo ba me ba fallasa, shi zaka bayar. Yanzu wani abinci ne ba yabo ba fallasa? E, tuwo, ai tuwo suna ya tara malam. Akwai tuwon gaske malam, tuwo ba akwai na gaske. To amma dai abin da ake so shine ka yi abu mai kyau da Allah zai karɓa. Tun yanzu laifi kai wa Allah, neman tuba kake, kana neman Allah ta'ala ne yafe maka, to ka yi abin kirki, ka ciyar da miskinai guda 10, ko kai musu tufafi, ko jallabiya ka saya guda 10 ka rabar, ka yi kafara. Ko kai ɗinki riga da wando irin na Bahaushe, in ka haɗa da hula ma an gode. A to ba shi ne cikakken tufa ba? In ka ga mutum ba hula, ai ba haka aka so ba. Ko yawwa, in kai haka ka kyauta. Aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, ko ka yanta baiwa. Wani ma bai taba ganin baiwa ba. To wannan guda ukun su zaɓi ne: ko ka ba da abinci, ko ka yanta baiwa, ko ka yi tufafi. Na ƙarshen nan azumi, cewa aka yi faman lam yajid, wanda bai samu ukun farkon nan ba ne, fa siyamu thalathati ayyamin, ko fa siyamu thalathati ayyamin, sai kai azumin kwana 3. Ba wai daga mutum ya rantse a azumi ya kama ka, fatawar Bahaushe ke, ko yayi azumi bai yi kafara ba tukun, sai yayi wancan matakin, bai iya yi ba ne ya zo azumi. Amma dai farkon wa'incan matakan su ne farko, azumin kwana 3. Zalika kafaratu aymanikum, wannan shine kafarar rantsuwanku, idza halaftum, idan kun rantse. Allah ta'ala ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye bakunanku, ku kiyaye rantsuwanku, ku yi taka tsantsan. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tashkuruna, ko kwaji tsoron Allah. Kaga wannan azumi ya shigo a nan ko? To ɗaya daga cikin inda azumi ke shiga. Wa qala al-azizul Hakim, Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la taqtulu sayda wa antum hurum, kar ku kashe farauta lokacin da kuke cikin ainihin harami, kun sa kayan aikin hajji. Wa man qatalahu minkum, wanda ya kashe naman farauta muta'ammidan da gangan, fa jazaa'un mithlu ma qatala, sakamako shine ya ba da misalin abin da ya kashe. In ya kashe gada, ya ba da tunkiya, minan na'ami, na dabbobin ni'ima. Yahkumu bihi dhawa adlin minkum, masu adalci mutum biyu za su yi hukunci akan haka. Wanda hadayan baligal ka'abati, hadaya da zai kawo ainihin wajen ɗakin Ka'aba, au kafaratu, ko yi kafara. Mecece kafaran wanda ya farauta yana daga ciki, yana sanye da rigar harami ya farauta? Ta'amu masakina, zai ciyar da miskinai, au adalu zalika, ko abin da ya daidai da haka ɗin, ko misalin haka. Au adalu zalika, ko misalin, siyaman, sai ya azumi, li yazuqa wa bala amrihi, dan ya dandana laifin da yayi. Ya zuqa bala amrihi, afallahu amma salam. Amma abin da ka riga kai baya kafin ka san hukuncin nan, Allah ya yafe maka, shine afallahu amma salaf. Wa man ada, wanda ya koma ya sake yin farauta saboda taurin kai, fa yantaqimullahu minhu, Allah zai masa hukunci. Wallahu azizun dhuntiqam, Allah ma'abocin ramuko ne. Wa qala latiful khabir, Allah ta'ala ya ce, ai mun ga inda azumi ya shigo ko, shi ma wanda ya kashe dabba zai azumi.
Wallazina yuzahiruna minkum, wato yuzahiruna min nisaihim, wa'inda suke matan su zihari. Mutum ya ce ba zai kwanta da matar shi ba da sauransu. Thumma ya'uduna lima qalu, sannan su dawo ga abin da suka faɗa su janye. To ga hukuncinsu. Mutum ne ya rantse ba zai sake kwana da iyalinsa ba, aka mai wa'azi ko ya tuba dai ko kuma dai dan kanshi ma ya dawo, fatahriru raqabatin, zai yanta baiwa. A yanzu kaga wannan bata min qabali an yatamasa, kafin ya kwanta da iyalin. Ana ganewa? Nan ba kafin ya shafa ba, kafin ya kwanta da iyalin. Kaga nan dan tatsi ne bai ya fassara wannan. In ka ce min qabali an yatamasa, kaga yaya kenan? Na almasis bi ma'ana alwata. Min qabali an yatamasa, zalikum tu'azuna bihi, wannan shine Allah yake muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne akan abin da kuke aikatawa. Faman lam yajid, wanda bai samu dama yanta baiwa ba, ba ya da ikon yanta baiwa, fasiyamu shahrayn mutatabi'aini, sai ya azumin wata 2 a jere babu daga kafa, kwana 60 ko kwana 29 tara sau biyu. Ana ganewa? Gobe ma ka ƙara rantsuwa. Ai aure ba wasa ba ne, in ka ƙara rantsuwa sai ka yi azumin wata 2. Yanzu wanda ya azumin wata 2 kafin aka ba shi dama ya koma ɗakin matarsa, anya zai ƙara rantsewa? Eh, zai ɗan kiyaye ko? Wato shari'ar musulunci akwai ladabi malam. Da shari'a muke yi malam, za ga mutum ya zama salihi, mutumin kirki. Eh, ba wai mutumin kirkin ba ne, yana tsoron abu da zai biyo baya. To kaji, min qabli an yatamasa, faman lam yastati, wanda baya iya azumin fa, fa it'amu 60 miskina, sai aka ce to ya ce da miskini 60. Amma nan azumin aka fi so ka yi, ka sha wuya. Fa it'amu 60 miskina. Eh, zalika litu'minu billahi wa rasulihi, dan ku imani da Allah da manzansa. Wa tilka hududullah, wannan su ne dokokin Allah. Walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai radadi. Wa kadhalika yashtariku siyamu was sadaqa, haka nan dai azumi da sadaka suna yin hadaka fi takfiri fitnatir rajul fi malihi wa ahlihi wa jarihi. Wato yawan azumi da sadaka yana taimaka ma wajen kankare fitinar wani mutum, fitinar da ka shiga a dukiyarka da ainihin iyalinka da makwabcinka. Dukiyarka takan zama fitina gare ka, tana buƙatar yawan kafara daga wurinka, tana buƙatar yawan abin da zai kankare kafara. To ka riƙa yawan azumi, ka riƙa yawan sadaka. Yawan sadaka yana ba dukiyarka kariya. Haka nan iyalinka, haka nan makwabcinka. Makwabcinka na cutar da kai, wannan cutar da kai da yake yi, kar ka damu, ka gode wa Allah, kafaran zunubanka ne. Idan makwabcinka ya cutar da kai, sai ka yi haƙuri, sai a ce a zabtare ma zunubi kaza, a cire maka shi a zubar a matsayin kafara. To idan baka samu mai cutar da kai ba, kaga baka samu wannan ba, to sai ka ɗauka alheri ne. Muna ganewa? To haka nan iyalanka, idan matarka na cutar da kai, ka san za ka ga mutum lafiyar shi yana ta ramewa, ba a san matar shi bace ta taso shi a gaba, ko ba haka ba? Yana sarauta a fada, shi kuma ana sarauta shi a gida. Ana ranka ya daɗe, gyara kintsi, ya shiga ɗaki ta ce to zo ka goya ni. A sa yalla bai goyo, ce cire alkyabbar, cire rawanin, ce durƙusa an hau bayan ka. To kaga akwai fitina ta iyali. Ana gane wannan ko? To fitinar iyali kafara ne, fitinar makwabci kafara ne, fitina cikin dukiya kafara ne. An samu hadisi na Huzaifah al-Yamani, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi, fitinan mutum a cikin iyalansa da dukiyarsa da makwabcinsa, tukaffiru has-salatu, yawan sallah da kankarewa, wasiyamu da azumi, was sadaqatu da kuma ainihin sadaka. To insha Allah sai mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik.